A mu a Zamfara, kamar yadda kace, gaskiya a state ɗinmu ya yi ƙaurin suna bisa ga wannan hare-hare da kashe-kashe da sace-sace da ake yi.
Mafi yawanci ba hakan nan kara zuba ake ɗaukar za a makama a ba su ba, sai an fara ba su miyagun ƙwayoyi sun sha.
Gadarar da muke da shi da cewar namu ne shugaban ƙasa, cewar zai taimaka wajen samo mafita, abu ya zo ya gagara.
To sai na duba na gama, maimakon in an zauna a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, to ni me zan yi a kai, tunda ni ɗan sanda ne a lokacin?
A duk ƙasashen da anka ci gaba a yau, ana amfani da na'urorin leken asiri da na'urorin zamani wurin tafiyar da tsaro, wanda a namu an sha koke-koke a kan cewa a daina combat approach to irin internally infected, wato kalubalen tsaro na cikin gida.
To yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka ɗora wajen mu, yanzu zamaninmu ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan cire shi. Ba wanda ya ɗaga hannu. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce eh. Na ce so ku zama. Ina da sharaɗi. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.
Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shiri na musamman domin arewacin Najeriya wanda ke duba matsaloli da yadda za a magance durƙushewa da tattalin arzikin arewa ya yi. Sunana Muhammad Sani Abubakar. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna batutuwa masu mahimmanci, inda za mu taɓo abin da ya shafi wai mai ma ya hana arewa ci gaba ne, ina aka gaza, ina kuma aka dosa. Arewa tana da komai, amma kuma an waye gari ba ta da komai. A bakin namu na yau muna da Alhaji Nasiru Ashir Sharif, ɓangaren matasa na Dattijan Arewan Najeriya, ƙungiyar Dattijan Arewa. Malam Ashir, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
Sannan kuma daga tsakiya a cikinsu muna tare da Alhaji Imran Wadanas, wanda ake kira shugaban talakawa, jagora shi ma ga matasa a yankin arewacin Najeriya. Malam Imran, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Har ila yau muna tare da Malam Abdulhamid Abdullahi Ɗankyarko, ƙungiyar tabbatar da canji a arewacin Najeriya. Malam Abdulhamid, barka da shigowa.
Barkanmu da saduwa da ku.
To kamar yadda na faɗa tun farko, za mu dubi lamarin da ya shafi arewa tana da komai amma an waye gari duk da haka ba ta da komai. Bari mu fara da Alhaji Nasiru Ashir Sharif. Ina aka gaza da kusan duk abin da ake buƙata al'umma ta ci gaba, arewa tana da shi, amma har yanzu ita ne baya akan kowa a ƙasar nan?
To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wato wannan maudu'in naka yana da faɗi da gaske. Kamata ce ka datsa shi gida uku. A ce menene wato na farko, arewa na da komai ba ta da komai. A fannin tattalin siyasa, magana ta siyasa da jagorancin al'umma, ya zama wato mai cin gashin kansa. Sannan lalacewa da rushewar tattalin arzikin arewacin Najeriya shi ma ya zama mai cin gashin kansa. Rushewar tarbiyya da iyali da mu'amala a tsakanin al'umma shi ma ya ɗauki layinsa daban. To amma tun da ka zo da shi a haka, Allah ya samu gune sai mu dubi topic ɗin, kowa sai ba da gwargwadon abin da ya faru. Wato wannan rushewar ta arewacin Najeriya ka gani, ni a wajena ba abu ne da aka wayi gari da shi rana ɗaya ba. Abu ne wanda yake da tarihi. Kuma wato akwai abin da gina wa mutanen arewan shi aka yi suka faɗa ciki. Akwai kuma abin da son zuciya ne ya kawo shi. Akwai abin da kuma lalaci da sakaci ne ya kawo shi a cikin lalacewar mutan arewacin Najeriya.
Ikon Allah, bari in dawo kan ma Alhaji Imran Wadanas.
Ka ji bayanan da ya shimfiɗa ce mai kyau wadda kusan matsala ce ƙarara ana kallon ta, wadda za a ce yawan ko kuma yawan ƙasa da al'ummar bai yi amfani ba da ya kawo mu ga matsalolin da ake ciki. Kai ya ka fahimci inda aka kawo ga matsalolin da ake ciki yau?
Ai tsakanin Allah, shi maganar da ya kai tsaye shimfiɗa ya yi tun daga yadda abin ya taho har zuwa inda muke yanzu. To ni kuma kamata in ɗora. Saboda babu wani abin da za ka iya kankarewa a cikin maganar shi. Ɗorawa da zan yi shine in muka tashi sai mu kalli ta fannin ilimi, mu kalli ta fannin siyasa, mu kalli ta fannin noma da muke taƙama da shi. Ai an riga an yi mana nisa. Tunda waɗancan suna da ilimi na zamani, suna da jarida, suna da rediyo, waɗanda su bugi can, su bugi can, su bugi can. Talakan da ke tsugunne wanda bai shigo bai san inda aka kwana ba, san inda aka tashi ba, bai iya bambance gaskiya da ba gaskiya ba. Yanzu duk wanda ke sauraren shi da wanda zai ji abin da Sharif ya ce, ya tabbatar da yadda ya faɗi magana haka take. Amma da shekaran jiya da jiya kafin ya ji bai san abin da ya faru ba. Waɗannan mutane da muka zo sai aka waye gari mu da kanmu aka yi amfani da mutanenmu aka kashe mu ta hanyar ilimi. Wanda ilimin nan shine kamata ya zama ginshiƙi ga rayuwarmu, ba kamar mu 'yan arewa. Tunda ko da aka zo aka same mu da shi wannan boko ya zo, ai ya same muna da ilimi na addini. Za mu iya karatu da ajami, kuma za mu iya rubutu da ajami. To shi yasa za ka ga duk wanda ya karatu na addini ko aji ɗaya kuka sa su da wanda bai karatun addini ba, in ba da gaskiya ga mai karatun addini ya fi shi ƙwaƙwalwa, saboda shi ya samu wani shimfiɗa wanda wancan bai da ita. To da aka zo sai aka waye gari ta ya za a kashe, sai aka kashe makarantu. Aka shigo mana da cewa ka nemi arziki, ka tattali arziki, ka ɗauki ɗan ka kai shi karatu mai tsada, mai kyau, mai alfarma. Kuma wani ɗan ƙaramin lokaci. Aka waye gari manyan nan namu za ka iske tun daga kan manyan su shugaban ƙasa, su gwamna, su minista, su wane ne, babu wani wanda za ka iske ɗan shi na karatu a makarantar da 'ya'yan talaka suke karatu. Domin ai ba za a waye gari a riƙa haɗawa ba. In ko an waye gari kamar yadda su suka yi, dukkan kamar yadda ya faɗi, dukkan wani wanda ya karatu lokacin karatun ba ka iya bambance ɗan ɗan sarki da ɗan ɗan talaka da ɗan ɗan mai arziki. A aji guda suke, amma yanzu an raba. A wancan azuzuwan za ka iske ba su wuce mutum 30, mutum 40. In malami ya zo abin da ya karanta maka ka ji ka sani, in ka sani ya fahimta, in baka fahimta ba shi malami ya sani. Yanzu ko sai ka samu mutum 200, 300 a aji guda.
Matsalolin da aka tattauna. Malam Abdulhamid, daga sunan batun ƙungiyar ku da fafutukar da kuke a kawo canji, a kawo gyara. Duk wanda ya maganar gyara ya tabbatar da akwai matsala kenan. An fahimci ana buƙatar sauya tafiya. Ta ina kuke ganin munin abin ya kai, musamman aka yi la'akari da arewar yanzu kullum maganar da ake gara jiya yau, gara jiya yau, gara jiya yau?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum. Abun kunya ne ko kuma abun baƙin ciki, yau muna zama muna magana akan matsalolinmu na arewa. Yau arewa ita tafi kowane yanki girma da arziki. Menene arziki? Shine filin noma da kuma ma'adanai. Jama'a kullum iyayenmu ko kuma magabatanmu suna ce mana yara manyan gobe. Tun ina ƙarami ake ce mana, ake cewa yara manyan gobe. Yau har na kai ga gashin da zan zo na kyautata ko kuma ni ma na ba da nawa gudunmawa. Amma kamar yadda suka yi bayani, matashi da shi ake amfani a ƙwace akwatunan zaɓe. Talaka kenan. Wanda zai zo ya nemi takaran daga kansila, ba matar shi ma wataƙila ba ta zaɓen, ko kuma ɗan shi bai zaɓen, har zuwa ciyaman ɗin local government da kuma member, ɗan majalisar jiha da gwamna har ya shugaban ƙasa. Ba ka ganin su da su da 'ya'yansu sun zo suna zaɓen nan. To talakawa ko kuma matasa ba su lura ne, ba su sani ba ne, ko kuma ba su gani ne, ko kuma kullum ba a bayani ne, ko kuma kamar yadda gidajen talabijin da gidajen rediyo suke bayani kullum. To talauci ba wani abu ba ne, talauci ma arziki ne. Dan sai ka san matsalarka kafin za ka nemi magani. Kamar yadda ake magana, ba za ka sha wa maganin ciwon siga ka sha masa maganin kansa ba, ko kuma ciwon kai ka je ka sha maganin ciwon siga ka sha mishi maganin malaria ba. A'a, dole sai ka san menene ke damunka. Wato ni a tunanina, arewa ba mu da haɗin kai ne tun daga sama, ba don kuma saboda ba mu, ba arewan ne ya dame su ba, kuma ba Najeriya ba ne ta dame su. Da Bayarbe da Iyamuri da ɗan arewa Bahaushe Hausa Fulani, Ba mu gane abin da ake kira differences ɗinmu ba, ma'ana bambancin mu ba na bambancin al'ada, addini ko kuma siyasa.
Domin ina tabbatar maka duk wanda ya wuce shekara 60 a ƙasar nan ba ta magana ƙasar nan yake ba. Ta magana me zai samu, ta magana me zai ci. In aka tashi ko bai cikin gwamnati za ka iske in ɗan shi bai da lafiya so yake gwamnati ta kai ɗan shi waje. In ɗan shi za shi karatu so yake gwamnati ta samu ɗan shi karatu makaranta mai kyau. In ɗan shi ya gama karatu so yake a samu ɗan shi wurin aiki mai kyau. Da ka ga ba ta sauran al'umma suke ba. Kamar yadda na farko suka yi. Ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Inda Allah zai dawo da shugabanninmu na da wanda muke takama da su irin su Aminu Kano, Allah shi gafarta mashi, irin su Tarka, irin su Tafawa Balewa, Allah shi musu rahama, irin su shi Ahmadu Bello Sardauna Sokoto. In suka ga halin da arewacin Najeriya ta koma, kowanne zai ce a buɗe kabari ya koma, zai yi mishi kwanciyar hankali. Domin mun samu kanmu cikin musifa. Wanda abubuwa ne fa da muke jin su ma a ƙasashen waje na fitintunu da muke ciki irin wannan, sai aka waye gari muka riƙa jin su a ƙasashen Inyamurai. Yau ga su a cikin gidajenmu. Yau a ce an kama ɗan adam an yi garkuwa da shi sai an kawo miliyoyin naira wanda duk zuri'a su ba su da wannan kuɗin. In aka waye gari aka kama ka sai an sai da motarka, sai an sai da gidanka, sai an sai da gonarka, sai an har maƙwabtanka da 'yan uwa da abokan arziki sai an sai da sannan an shi mutum ɗaya. To yanzu sun ma ce in an kama ɗin ma sai an zo an waye gari cewa a je masallaci a nemo kuɗi. Kuma a ce muna da gwamnati, gwamnatin Arewa, kamar yadda ɗan uwana ya faɗi. A ce duk wanda ke wani madahin iko a ce ɗan Arewa ne, amma kuma suna ji suna ganin masifar da ake mana.
Alhaji Sharif, zan sake dawowa kanka. Akwai abu da ni kaina ya taɓo ni, batun cancantar mutum da zai jagoranci al'umma. Kai kanka ka yi ko Haji Imran ne ya yi batun cewa sai a kawo gogaggu da gogaggu daga wani yanki, mu kuma kowane shashasha da su zai zo. Ni kaina na taɓa ganin wannan abun inda a matsayina na ɗan jarida na je taro ne. Babban mutum ne daga arewacin Najeriya. Daidai da jawabin taro da aka bashi ya kasa karantawa. Ya rinƙa tambele sanda wasu 'yan jarida suka ce in ya sauko a kunyata shi. Amma sai na fahimci kunyar tamu ce duka. Na lallaɓa ma na ce mishi ƙara gaba kar ka ansa duk wata tambaya ka tafi. To amma abin da na zo na fahimta da wannan abun shine ya ban tsoro. In har mutum zai kai wani matsayi, matsayin da nake magana ba wai matsayi ba ne na ƙasa, kusan can sama ne sosai a ƙasar nan, yana wakiltar al'umma masu yawan gaske. Zai zo ya tsaya a gabanka wanda daidai da ɗan firamare in ya zo ya tsaya a gaban shi ya san wannan bai san me yake ba. Wani irin wakilci muke samu? Mu kanmu mun isa mu zama matsala wa kanmu. Ta ina za mu fara fito da shugabanni daga cikinmu na ɗaya matasa waɗanda suna jin zafin ina aka dosa kuma sun san me suke yi?
To, kamar abin da ka faɗa, na san zan sake kuma da kai magana ta ta biyu, son zuciya. Son zuciya shi ya kai mu ga ɗauko mutanen da ba su cancanci shugabanci ka ba su shugabanci ba. Malam Imran ya yi magana yadda aka yi gwamnatin da ta gabata, cewar an ɗauko gogaggun mutane daga kudancin Najeriya, daga arewa kuma, wato tsarin da aka ɗauka na zaɓar ministocin a lokacin, wanda yake alaƙa da wani shi ake zaɓuwa, ko akwai auratayya ko a yaron yaronmu ne, wannan aka ɗauka aka yi amfani da ita. Sai aka zaɓo raftaye, sai aka zo aka yi gwamnatin aka ci aka cinye, mutan kudu duk suka kwashe kayansu. Misali, da aka zo aka yi maganar railway da zai taso daga Lagos da Kano, ba yadda ba a yi ba, aka ce railway ɗin nan a ɗauko aikinsa daga Kano ya taho, a ɗauko daga Lagos ya taho, sai su haɗu a tsakiya. Saboda gwamnati a Najeriya ba ta gada aiki ta ci gaba da shi. Sai ai gwamnati guda biyar ta zo ta tadda aikin da wata gwamnati ta ɗauko na farko mai kyau amma ba ta ƙarasa shi ba. Ka gane yanzu wannan maganar buɗe ruwan nan da aka ce ake yi na Baro Port nan, tun fa Tafawa Balewa fa shi initiating aikin, tun yana minista na works, ya je America, Niagara Falls, ya ga yadda aka yi ruwa, ake generating lantarki da shi, ya zo ya ce a yi wannan buɗe port ɗin ta zo har Baro, ta zo Argungu, ta zo Yauri. Shi ne fa har yau ba sai da Umar Yar'adua ne ya zo fa ya kawo aikin fa yi. To abin da nake so ka gane, son zuciya ne janyo wannan. Yanzu idan za mu duba mai adalci, mun ta ƙorafi ne ta ƙorafi akan wannan magana duk shekara 4 ba da cewar an kawo mutane ba su cancanta ba. Yanzu in muka dubi zubin da aka yi a wannan na ministocin da aka yi, particularly mutanen arewa maso yamma kenan, mutanen North West, an zaɓo mutane a gurin.
Kuma an ba mu ma'aikatu masu mahimmanci. Ma'aikatar kuɗi tana hannunmu, ma'aikatar noma tana hannunmu, ma'aikatar tsaro tana hannunmu, ma'aikatar zirga-zirgar jiragen sama tana hannunmu, sannan ma'aikatar kula da maganar annoba da taimaka al'umma, social welfare, tana hannunmu. To idan har mutanen suna da kishi, ya kamata yanzu a ga bambanci da abin da ya faru a baya. In sun ƙi yanzu ba za mu ce Buhari ba ne, ba za mu taɓa Buhari ba, su za mu taɓa. Ga ministan shari'a shine babban minista, minista mai bin sa ministan kuɗi ne, sai ministan tsaro. Wa'annan su ne ma, to duk suna North West yanzu. Idan muka ga ba a yi wa mutan Arewa abin da ya cancanta ba, to ba abin da za mu yi illa mu tayar wa da wa'annan su ne matsalar mu. Tunda har shi shugaban ya yi ƙoƙari ya yi wannan, to ya kamata su nuna cewar su sun san an ba da dama, su tsaya su yi abin da ya kamata su yi. To amma abin da ya janyo kaga ana zaɓar wannan abin son zuciya ne. Gwamnatin nan gwamnati take da alaƙa da 'yan Kaduna Mafia. Su ko 'yan Kaduna Mafia duk lokacin da ka ba su jagoranci sai ɗansu, sirikinsu, ɗan uwan matarsu, ƙannen matarsu su za su sa a gaba. Wannan shi ne. To in dai waɗannan mutanen su ne za su ci gaba da ba gwamnatin iko, wannan analysis ɗin da ya yi ya burge ni da na ji wannan analysis ɗin da shi Abdulkarim ya yi. Wato Abdulmajid ya yi. Gwamnati ce gata, shi shugaban kawai direba ne, sitiyari aka riƙe shi, ba shi ke tara kuɗin motar ba. Ka gane, ba shi karɓi kuɗin motar ba, kuma kuɗin motar ba zai biyo ta hannunsa ba, an karɓa mai mota yana can wani waje a ɓoye ma shi ba san da ke za a je a kai masa kuɗin. Kuma shi kawai sai dai a ce masa tsaya a nan, ɗaga a nan gurin, yi kwana kai nan gurin, haka ake wa direba. So da haka in har shi ba zai tashi wani abu a kai ba, to ba shi da hanzari. Shugaba Buhari shi mutane suka zaɓa, kuma har a gurin Allah shi Allah zai tambaya haƙƙin al'ummar ƙasa. Kuma magana ta gaskiya, cewar sun ko Malam Mamman Daura ko Abba Kyari ko Ismail Isa Funtuwa su ne suke jagorancin gwamnati. To in har Buhari ya ƙyale aka yi haka, to ya zalunci kansa kuma ya zalunci mutanen ƙasa. Saboda in magana kake ta experience, a cikinsu babu wanda i GOC, i gwamna, i minista, i shugaban ƙasa, shi duk ya yi wa'annan abubuwan. Amma ya zauna ya ɗauki ragamar al'umma da suka zaɓe shi bar wa'annan ya ce su ne za su ja al'umma, bai wa kansa adalci ba, bai wa kuma mutanen ƙasa adalci ba. Ya tsaya ya san cewar shi shi kaɗai za a sa a kabari. In an tashi hisabi shi kaɗai za a tsaya wa hisabinsa shi shi kaɗai. Kamar yadda za a yi wa kowane ɗan adam nasa hisabin shi shi kaɗai. A gurin ba zai dubi Ubangiji ce da shi ai Mamman ko Abba ya ce in yi kaza ko yana in yi kaza ba. Domin ya faɗa haka, ina amfanin hankali da Allah ya bashi, ba shi da hanzari a gurin Allah.
A ƙarshe, Abdulhamid, me za ka tofa ganin cewa tabarmar tamu ta kusa naɗewa?
Alhamdulillahi, duk abin da ya dace a faɗa an faɗa. Ina dai so na ja hankalin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kuma na tuna masa da abin da ya yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Sani Abacha lokacin da aka yi PTF. Aka samu consultants, ma'ana masana waɗanda ake kira experts, da suka zo aka yi AFRI project. In har a wannan lokacin a matsayinsa na wanda shi ne overseeing ɗin lokacin yana ya jagoranci wannan PTF ɗin, ya zamanto duk Najeriya ba Arewa kaɗai ba, an samu titi, an samu magani a asibiti, an samu bedsheet, an samu motoci. Me zai hana har yanzu a cikin sa na shekara 5 yanzu yana mulki bai yi tunanin ya haɓaka wani guri ko kuma wani gurbi da za ta zamanto kamar wa'annan ba? Ni police commissioner na zauna da shi na wani guri a nan Abuja jiya ne, yake cewa akan cewa rashin adalcin ya yi yawa. Allowances ɗin da ake badawa ma polisawan Abuja ba ci ake yi, amma ba su isa su yi magana ba saboda dole sasa ake yi. To hakan nan sojoji, Buratai ya yi iya ƙoƙarinsa, Air Marshal Sadiq ya yi ƙoƙarinsa, wa na soja ne na sama. Akwai lokacin da ya dinga neman a bashi dama ya yi wani abu, ya ba da gudunmawa a Zamfara. Ina faɗa ne ba don kuma ba, suka ga dama gobe su masa duk abin da su masa, tunda an ce ana magana ne na gaskiya. Kuma na gaya masa, na ce in na samu dama fa zan yi magana. Ya ce ma a'a dai abin nan, to yanzu ina yi, in aka ga dama ma a je a duba. Aka ƙi Air Marshal Sadiq ko kuma sojojin ko kuma menene, aka kasa samun namban waya da za a yi striking, ma'ana a kai hari ga waɗanda suke garkuwa da jama'a. A ce an kwashi shanu, an ce an yi kaza, an yi kaza, yau kuma gobe a ce Bafulatani terrorist ko kuma a ce Bafulatani yana garkuwa da mutane. To yau kun hana Bafulatani aiki, kun hana matashi abin yi, ya za a yi ba zai ɗauki makami ba? Kuma a ce yau Zamfara da Sokoto da Maiduguri da Gombe ana yaƙi, 'yan Borno nan haka suka fito suka zaɓe ka, amma har yanzu wai a ce yau ba ku yi tunanin za ku kyautata wa jama'an nan ba, sai dai gwamnoninsu, gwamnonin ma sai gwamnan da ke da tsoron Allah yake yi. Amma yau 'Yan matansu sai ka ga wai budurwan kwamishina wai tana da gida a Abuja.
Masha Allah. Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa, amma lokaci ya yi ƙaranci kamar yadda aka saba. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu na yau. Muna godiya Haji Sharif da wannan dama da ka ba mu. Haka zalika Imran Wadanas da shi ma ya ba mu lokaci a wannan zaure, muna godiya. Sai kuma Abdulhamid Abdullahi Ɗan Kyarko da shi ma ya samu shigowa wannan zaure, muna godiya.
To, masha Allah, na gode sosai.
Ni da na shirya na kuma gabatar, Muhammad Sani Abubakar, nake muku fatan a futa lafiya.